Ta cewar wani bawan Allah ne, sai Allah ya yi zamansa a wani tsibiri. In an ce da ku tsibiri, ana nufin gurin da yake tsakiyar teku, irin ɗan ƙananan gari wanda yake tsakiyar teku, wanda ba ta hanyar da za ka iya zuwa garin, ko dai ka je ta sama ko kuma ka bi ta ruwa. To an ce yana rayuwa a wannan gurin, kuma tsibirin yana cikin teku ne na ruwan zartsi. Kaga ba shi da ruwan da zai sha kenan. To Allah cikin hikimarsa sai kuma ya ɓullan masa da idon ruwa, kuma ruwan gare-gare, ruwan daɗi. To in ya samu ruwa yana da buƙatar abinci, kawai sai Allah ya fitar masa da bishiya. Bishiyar kullum akwai 'ya'ya a jikinta. Ya ci 'ya'yan bishiyar, ya sha ruwa, ya ta sallah. Yana ta ibadarsa. Aka ce tsawon shekarun da bai taɓa saɓa wa Allah ba, tunda babu abin saɓon ba, bai gan shi ba, ba abokan tayawa, ballantana su taya shi a yi. To sai ike yawan roƙon Allah, ina cewa Allah, in dai za a karɓi ransa, Allah ka karɓi ransa a gurin da ifi kusa da Allah. Wani guri ne ba ya fi kusa da Allah? Wa huwa sajid. Haka annabi ya ce, aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajid. Inda mutum ya fi kusa da ubangijinsa shine lokacin da ya kafa goshinsa a ƙasa ine wa Allah sujjada. Sai annabi sallallahu alaihi yake cewa wannan mutumin da Allah ya tashi karɓar ransa yana cikin yin sallah da yin sujjada sai aka zare ran. Da aka zare ran kuma aka tashe shi. Sai Allah ya ce da mala'iku, ku kai shi aljanna, ku shigar da shi, izhabu bihi ko adkhiluhu aljannata bi fadli, in ji Allah, shi aljanna da falalata. Sai ce Allah, ya Allah, bal bi amali. Ya ce Allah, shekara ta nawa ina aiki, aiki na. A ruwayar sai ta ƙara nuna, sai Allah ya ƙara cewa ku shigar da shi aljanna da falalata. Ya ce bal bi amali. Sai da aka maimaita sau uku, sai Allah ya ce da mala'iku, ku dawo da shi, ku gwada aikinsa da ni'imar da ne masa, ku ɗauko ni'imar gani kaɗai. Da aka gwada, aka auna, aka auna, sai aka ga duk aikin nasa bai isa ya biya ni'imar gani ba. To ina ta ji, ina ta lafiya, ina ta abu kaza, ina ta abincin da aka bashi, ina ta ruwan da aka bashi. Da iga abin yadda yake, sai ice bal bi fadlika ya rab. Sai ce Allah, shigar da ni aljanna da falalarka. Sai Allah ya ce da mala'iku, to ku je ku kai shi aljanna. Aka yi masa afuwa. To wannan kun ga yana nuna cewar mutum zai shiga aljanna in yayi aiki, amma ba aikin ba ne yasa a sa shi aljanna. Wato wannan yana nuna mana babu karo tsakanin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi. Wancan hadisin ya nuna aiki ba zai kai ka aljanna ba, waɗannan ayoyin sun nuna aikin ka shi yake sa a kai ka aljanna. Sai aka ce a'a, ayoyin abin da suke nufi, ku yi aikin zai zama sababin shiga aljanna ku. Wannan kuma hadisan suna nuna cewar in kuka yi aiki, aikin ku ba shine kuɗin aljanna ba, domin aikin ku ba zai iya siya muku aljanna ba. Saboda an duba abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muku na ni'imomi suna da yawa.